Ina so in gaya muku wani abu guda. Duk maƙiya, abokanan gaban addinin Musulunci, ba inda suka sa kafan zuƙa wa irin matasa. Kai, in baka yi aure baka ma san ana son ka ba ko ba a son ka. Kana shirme. Duk wanda yake so ya gane akwai wani ɗan adam da yake son sa, to ya yi aure. Ko ba ku ji ba? Na ce ya yi aure. Amma kash, yau aure baya yiwa sai da me? Sai da kuɗi. In ba kuɗi, duk wanda ya san bai da kuɗi ya haƙura. A ba za ku haƙura ba? To ku je ku yi, ku je ku yi, na ce ku je ku yi. Kuna jin waɗannan za su saurare ku ba ku da kuɗin kashewa? Ko magana ka mata. Mutanen ƙauye suna hayayyafa kamar yadda 'yan birni suke hayayyafa. Ana ta gina makarantu a birane, ana gina manyan gidaje a birane, wuraren wasanni da shaƙatawa duk a birane ake yi. Duk wani abu na ci gaban rayuwar ɗan adam a birni yake. Ɗan ƙauye bai da makaranta, bai da nursery, bai da primary, bai da secondary, ballantana jami'a, bai da wurin shaƙatawa, bai da wani abu na ci gaba, bai da wutar lantarki, bai da hanya. Ba a san shi ba sai ana neman ƙuri'arsa. Idan suna neman ƙuri'ar matasa, duk zurfin ruwa sai sun tsallaka shi. Idan suna neman ƙuri'un mutanen ƙauye, duk kasurgumin daji, ba dajin da ba a kai fasta a liƙa. Amma idan an ci gwamnati, ba a san da su ba. Wannan ta sa suka fandare, suka ɗauki makami, wasu suka yi amfani da tunaninsu, suka ɗora su akan wata hanya wacce suke ba ta daidai ba. Suna jin cewa su ba 'yan ƙasa ba ne, don duk abin da gwamnati take bayarwa wa ɗan adam na jin daɗin rayuwa su ba su da shi. Ba su da ruwan famfo, ballantana na roba ko na leda. Ruwan rijiya suke sha ko na kwari. Shanunsu su yi kashi a cikin ruwa su sha, su yi fitsari a cikin ruwa su je su sha, su shiga daji su lulluɓa wa kansu itatuwa, su kwana su tashi. Da haka sai wasu suka shiga dajin, suka sayi tunaninsu, suka ba su kuɗi, suka ba su makami, sai suka zuga su su zo su yi faɗa da mu, su yi ta kama mu, suna sace mu, muna ɗauke kuɗaɗenmu masu tsada muna ba su.
Wannan wani ɓangare ne daga cikin abin da za ku saurara daga jawaban shahararren malamin addinin Musulunci Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya a wata lakca da ya gabatar game da matasa. A cikin lakcar, malam ya ja hankalin matasa, ya gargaɗe su game da irin makircin da maƙiya addinin Musulunci suke yi ta hanyar kawo salo-salo da dabaru daban-daban na zamani domin ci gaba da dilmiyar da matasa domin su rusa al'ummarsu. Shaye-shaye, zinace-zinace, kaɗe-kaɗe, raye-raye, sace-sace, farautar tunanin mutanen jeji ta hanyar ɓata matasansu bayan gana musu azaba da rashin ba su kulawa da aka yi a siyasance. Ƙarshe a ba su makami su afka cikin al'umma a riƙa karɓewa mutane kuɗi. Zarge-zarge cewa wasu 'yan siyasa da wasu jami'ai na gwamnati na da hannu a ayyukan ta'addanci abu ne da zai gaskata maka waɗannan maganganun na Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya. Lakca ce da take da ɗan tsayi, mun yi ƙoƙari mun tace ta, mun taƙaice ta, mun kawo muku ita a surar da kuke gani.
Ina so in gaya muku wani abu guda. Duk maƙiya, abokanan gaban addinin Musulunci, ba inda suka sa kafan zuƙa wa irin matasa. Shi yasa duk inda aka halaka, insha Allah za ku ga matasa su ne gaba wajen halakan nan. Idan an zo shaye-shaye, matasa su ne ga farauta da ake shiga daji a farauce ku. Duk wani ɗan farauta neman ku yake ya farauce ku. Da haka ku kiyaye, kada a ribaci yarintarku. Ku kiyaye Kada a ribanci samartakanku da mazanku da matanku, a lalata muku rayuwa, a lalata muku tunani, a lalata muku ƙwaƙwalwa, a lalata muku sani ya kamata, a lalata muku kishin ƙasarku, a raba ku da kishin addininku, ku wayi gari ba kuma san ina kuke fuskanta ba. Wallahi duk wannan kaɗan ne daga cikin aikin maƙiyanmu, abokanan gabanmu. Sun saka hijabi, sun lulluɓe kansu, sun ɓoye kansu, su fito mana ta hanyoyin wayewa ba mu gane ba, su fito mana ta hanyoyin ƙauyanci ba mu gane ba, su fito mana ta hanyoyin taimako ba mu gane ba, su fito mana ta hanyoyin cewa suna kishi mu, suna son mu, su halakar da mu, amma ba mu gane ba. Mutum za ga ya girma har ya zo jami'a, yana karatu a jami'a, amma bai san gobensa ko jibinsa ba. Abin da nake nufi, da za ka tambaye shi menene program ɗin rayuwarsa, me ya tsara zai rayu daga nan zuwa shekara 10 ko shekara 20, zai ce maka bai sani ba, saboda ba da tsari. Ba irin wannan matashi ake so ba, wanda zai iya gaya ma daga nan zuwa shekara 30, 40, 50 ya tsara wa kansa me yake so ya zama. Ina so ku gane wani abu guda: duk wani matashi da yake so ya zama wani, dole sai ya yi plan mai kyau a rayuwarsa. Duk wanda bai da tsari, wallahi haka zai kare wahalarsa, ya yi karatun ya gama ya koma gida bai san me zai yi ba. Da haka idan baka yi wa kanka lissafi ba, baka yi wa kanka shiri mai kyau ba, to ba za ka yi rayuwa mai daɗi ba. Za ka yi rayuwa ne cikin kunci, cikin bakin ciki, cikin bacin rai, cikin damuwa. Duk wani abu na mutunci baya ciki. Idan an zo barna, su ne a gaba, masu neman mata, masu neman maza, masu sata, masu luwaɗi, masu tsiya. Don Allah kada ka shiga cikin waɗannan matasa 'yan secret society, masu shiga ƙungiyoyi na hadari, suna nan a ko'ina. Ba a koyi da irin waɗannan matasa, saboda za su raba ka da addininka, za su raba ka da imaninka, za su raba ka da kusancinka ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Da ka irin waɗannan matasa su ne Annabi ya yaƙa, Annabi ya yi faɗa da ɗabi'arsu da halayensu. Kuma yana cikin waɗanda suke al'aksari na amala, alladhina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Irin waɗannan matasa suna zaton a daidai suke, amma kuma barna suke. To sai saurayi na uku, shine saurayi ha'iri mutaraddidi, rudadde mai raba ƙafa, mutafarriqut turqi, mai raba hanya, yau yana can, gobe yana nan. La ilaha ula'i wa la ilaha ula, zalika ɗan raba ƙafa, ka kasa gane a ina yake. In an je gidan barna suna gaba, ga wajen wa'azi kuma sun cike wuri, sun ƙi su bari a saurari wa'azi. Ka kasa fahimtar me yake so, me yake nema. Irin waɗannan samari abin tausayi ne ƙwarai da gaske. Yana rayuwa bai san manufar rayuwar ba. Ga ƙofofin sharri sun buɗe, ya shiga. Yau an buɗe masa na sharri, ya shiga ya fito. Ga shakka a addininsa, ga shakka a aƙidarsa. Abin tausayi yau a samu saurayi musulmi yana karatu a jami'a, wai a ce ya ridda, yana da awan cewa ba Allah, wai bai yadda akwai Allah ba, wai yana gaya wani malami, Are you not deceiving people?" Ma'ana ba yaudarar mutane kuke yi ba kuwa malaman nan?
Wai akwai wata aljanna? Wai akwai wata wuta? Dama idan an mutu za a tashi? Ya ruɗe, ya fantsama, ya shiga halaka, ya kuma taɓe. Wannan saurayi akwai buƙatar a jawo shi kusa, a matso da shi, a ɗora shi a kan hanya. Malamai suka ce irin waɗannan matasan su suka fi yawa, ka kasa gane ina suka sa gaba, saboda sun samu ƙarancin addini da ƙarancin ainihin wato tunani mai kyau da sauraron magabata. Menene yake damun samari a yau? Na farko, zaman banza, rashin aikin yi. Magana ta gaskiya, mu gaya wa kanmu gaskiya. Allah ya hore mana matasa masu ƙarfi, masu lafiya, masu ilimi, masu takarda da marasa takarda. Amma yau matasa suna fama da rashin aikin yi. Duk wata al'umma da kuka sani tana samun ci gaba ne idan ta inganta rayuwar matasanta. Wannan muna kira ga shugabanni da gwamnatoci da jagorori, sarakuna, malaman addini, masu faɗa a ji a ƙasa. Idan har ana so a samu ci gaba, ƙasa ta yi albarka, to a taimaka wa matasa da aikin yi. Idan an ce aikin yi, ba dole ne kowane matashi sai ya zama ma'aikacin gwamnati ba. Ƙirƙirar sana'o'i na maza da mata. Wannan workshop ne aka buɗe yadda mata za su je su koyi sana'a. Ko da ba su yi aikin gwamnati ba, za su iya riƙe kansu a cikin gidajen su na wuri, ba sai sun zo suna yi wa miji ba ni ba ni ba ni ba ni ba ni ba. A ƙirƙiro abubuwa na samun kuɗi da yadda za a shaggala tunanin matasa. Idan kun musu haka, ba za a kira su daji a ba su bindiga ba. Yau Najeriya, waɗannan matasan su ne suka addabi kowa. Duk waɗanda suka riƙe bindiga a daji, suke faɗa da gwamnati, suke faɗa da soja, suke faɗa da masu kuɗi, suke faɗa da kaza, ga baki ɗayansu matasa ne. Me ya jawo haka? An yi sakaci ne a farko, ba a yi abin da ya kamata ba. Mutanen ƙauye suna hayayyafa kamar yadda 'yan birni suke hayayyafa. Ana ta gina makarantu a birane, ana gina manyan gidaje a birane, wuraren wasanni da shaƙatawa duk a birane ake yi. Duk wani abu na ci gaban rayuwar ɗan adam a birni yake. Ɗan ƙauye bai da makaranta, bai da nursery, bai da primary, bai da secondary, ballantana jami'a, bai da wurin shaƙatawa, bai da wani abu na ci gaba, bai da wutar lantarki, bai da hanya. Ba a san shi ba sai ana neman ƙuri'arsa. Idan suna neman ƙuri'ar matasa, duk zurfin ruwa sai sun tsallaka shi. Idan suna neman ƙuri'un mutanen ƙauye, duk kasurgumin daji, ba dajin da ba a kai fasta a liƙa. Amma idan an ci gwamnati, ba a san da su ba. Wannan ta sa suka fandare, suka ɗauki makami, wasu suka yi amfani da tunaninsu suka ɗora su akan wata hanya wacce suke ba ta daidai ba. Suna jin cewa su ba 'yan ƙasa ba ne, don duk abin da gwamnati take bayarwa wa ɗan adam na jin daɗin rayuwa, su ba su shi. Ba su da ruwan famfo, ballantana na roba ko na leda. Ruwan rijiya suke sha ko na kwari. Shanunsu su yi kashi a cikin ruwa su sha, su yi fitsari a cikin ruwa su je su sha, su shiga daji su lulluɓa wa kansu itatuwa su kwana su tashi. Da haka sai wasu suka shiga dajin, suka sayi tunaninsu, suka ba su kuɗi, suka ba su makami, sai suka ziga su su zo su yi faɗa da mu, su yi ta kama mu, suna sace mu.
Muna ɗauke kuɗaɗenmu masu tsada muna ba su. Kowa yana cikin tsoro, kowa yana cikin firgici, an kasa ganewa. Ka je ka tarar da ƙauye akwai mutum 20,000 babu firamare a ƙauyen. Ka je ka tarar da ƙauye akwai mutum 100,000 babu wata makarantar islamiyya ko ɗaya. A addinin ma an kashe su. Duk taimakon da ake bayarwa na gina manya-manyan masallatai a birane ake gina su, ba a zuwa a gina mutanen ƙauye. To ba su da malamin da zai ce musu Allah ya ce, annabi ya ce, su ji tsoron Allah kar su yi ta'addanci. Ba su da wanda zai je koya musu karatun boko su waye, su san cewa ci gaban rayuwa shine aiki da ilimi. Dan girman Allah, akwai mamaki dan wasu sun kira sun ba su makami sun zo suna faɗa da mu. Da haka wannan yana daga cikin dalilin da yasa aka samu rashin tsaro a ƙasar nan. Dole ne sai mun inganta wa kowa rayuwar shi. To na birnin ma yana zaune, an ce a yi karatu, a yi karatu, a yi karatu, sun yi karatun sun gama, sun gama digirin sun gama, ga ayyuka nan suna gani. Ma'aikata za ta ɗauki aiki, sai dai a yi sanarwa, amma ka kasa ganewa aka ɗauka. Har yanzu a ƙasar nan akwai masu zuwa suna albashi na boge, su saka sunan ƙarya. Duk lokacin da aka zo aka yi auditing, aka yi screening ma'aikata a ƙasarmu ta Najeriya, sai an gano ma'aikatan ƙarya. A yayin da a titunanmu muna da yara matasa sun fi miliyan kaza a titi, ba su da aikin yi, ba hali, ba abinci, ba kuɗin asibiti, ba na magani. Sai wani ya kira shi, sai ya zuga shi, ya ɗora shi akan wata manufa, ba dole bi shi ba. Da haka don Allah, 'yan siyasarmu, gwamnatocinmu, malaman addininmu, manya-manyan mutanenmu, mu kula da waɗannan matasa, da shi ne za mu samu ci gaba. Jahilci ya yi yawa, malam. Duk ƙasashe da kake gani inda aka ci gaba, za ga yaransu sun yi karatu, sun yi nisa. Amma mu fa har yanzu fa za ka je jiha guda a ce ka irga profesan ta guda nawa ne, wallahi za ka iya irga su. Za ku iya irga tun yaushe aka fara karatun boko a arewa? Amma duk jihar da ka sani a arewa, don Allah na baka assignment, sai ka irge adadin profesocinta. Jihar kaza mutum nawa ne professor? A faɗa. Ba su da yawa, saboda ƙasar ba ta muhimmantar da ilimi. Akwai local government ɗin da ko dokta babu, sun fi mutum miliyan. Dokta, dokta babu, babu dokta ko ɗaya. Me yasa ba sa karatu? Kuma ba a tallafi karatun ba, ba a mame da karatun yana da muhimmanci ba. Yayin da wanda ƙasashen da suka ci gaba, wallahi ba za ka iya irga masu wannan manya-manyan matsayi a babin ilimi ba. Ba wannan kadai ba, ya ku matasa, maƙiyanmu, abokanan gaba sun ci mu da yaƙi, sun an gizo mana ƙwaya. Bayan sun hana mu karatu, suka turo mana ƙwaya, kayan maye, kayan shaye-shaye. Wallahi da maza ke shaye-shaye, amma yanzu hatta 'yan mata akwai masu shaye-shaye. Wallahi da a waje mazan aure ke shaye-shaye, amma yanzu hatta matan aure ana shaye-shaye a cikin wannan al'umma. Ba aiki, ba ilimi, ba karatu, babu, babu ta yawa. Ga kuma ƙwaya da aka bunkuno mana, ga talauci, ga kuma shan ƙwaya. An haukatar da matasanmu. Kun san me ake nufi? Idan duk yaran ku suka zama yan ƙwaya, ina za a samu shugaban ƙasa a cikin ku nan da shekara 30? Ina za a samu gwamna a cikin ku? Ina za a samu wani shahararren malamin addini a cikin ku? Ina za a samu kasurgumin ɗan siyasa a cikin ku?
Ina za a samu wani babban ɗan kasuwa a cikin ku? To wallahi suna ba da ƙwayar nan ne ana sha, saboda duk wanda aka haukatar da kwakwalwarsa an yi total disqualifying din shi, bai zai taɓa yin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa masu muhimmanci ba. Ina ɗan ƙwaya zai abin albarka? Saboda an lalata tunanin shi. Sai ka tsaya ka yi tunani, menene ribar bawa matasa ƙwaya? Ajanda ce, ajanda. Saboda in ba su yaƙe mu ta hanyar ƙwaya ba, ba za su yi nasara ba. Sun kasa yaƙanmu da bindiga, sun kasa yaƙanmu da takwabi, sun kasa yaƙanmu da talauci, sun bunko mana ƙwaya. Yaranmu suna ta shan ƙwaya. Wallahi abin da zai tada maka hankali, yanzu ya kai ga a makarantar firamare sai a kawo maka case na yara suna shan ƙwaya suna bacci a aji. Wallahi wani headmaster ya kama yaro ɗan firamare, kullum yana bacci a aji. Abokinsa ya ce ga abin da yake sha, bacci yake aji. Yarinya budurwa za a ganta ta zama yar ƙwaya, ta hau bayan babur tana budurwa tana buɗe baki. Ku saurara ku ji, ku bani minti ɗaya. Wani aboki na malamin addini ne mai da'awa, ya ce shi a gabansa aka yi, ya ce ya ci karan batta da mace 'yar daba, da mace 'yar kalare, 'yar ƙwaya. Yarinyar nan ana hira da ita, ta ce idan ta sha ƙwaya ta ƙoshi, in ta sha ƙwaya ta bugu, idan ta ɗauki makami, ubanta da ya haifa take fara nema. Wallahi guduwa yake. Sai a ce fa yau fa wance ta shawo abin, kowa sai ya shiga ɗaki. Wannan a arewa ake yi, a jihohin mu ake yi. Ba aure, ba niyyar aure, kwana a gidan maza, kwana a gidan 'yan ƙwaya, kwana tare da barayi, har sata ake fita da ita. Sun ci mu da yaƙi, sun halakar da mu. A yayin da yaranmu idan an zo masallacin Juma'a ba su ne a sahun farko ba. Idan an zo harkar addini ba su ne a gaba ba. Kai, yau a cikin matasa akwai waɗanda suke ganin harka ta addini ma ƙauyanci ne, rashin wayewa ne. Da haka ina kira ga samari matasa, ku nisanci wannan harka ta ƙwaya, don babu bala'i da ya wuce a yau da aka ci mu da yaƙi da shi irin raba mana ƙwaya. Ta zama mana ƙarfin ƙafa, ta zama mana bala'i, ta zama mana masifa. A baka ƙwaya, a baka makami, ka shiga daji, ka kama fashi da makami, ka kashe wanda ka ga dama, ka zagi wanda ka ga dama. Ubanka, mahaifinka da ya haife ka, ba ka ganin darajarsa, ballantana kimarsa. An yi asara. Daga cikin matsalolin matasa bayan rashin aikin yi, to akwai matsala ta rashin sana'a da mutum zai dogara da ita. Kowa yau a cikin matasanmu, kowa ya ce wai sai dai aikin gwamnati, wanda wannan gajeren tunani ne. Ina shaida muku, wallahi tallahi gwamnati ba za ta iya muku ba, kuma gwamnati ba za ta iya ɗaukar nauyin ku ba. Ku tsaya ku yi tunanin sana'o'i na hannu, sana'o'i a cikin gidaje, a cikin unguwanninku, da shi ne za ku samu tsira, da shi ne za ku samu ingantacciyar rayuwa mai daɗi. Idan kun yi wannan, za ku ji daɗi. In ba ku yi wannan ba, za ku zauna cikin wahala. Ba sai na yi dogon sharhi da bayani ba. Yau ku lura da halin da muke ciki, abin da muka fi ƙarfinsa a jiya, Yau ya fi ƙarfinmu. Kana ji kana gani, ɗan abin da za ka sarrafa shi bai kai ya kawo ba, ya gagare ka. A jiya, a shekaran jiya, ɗalibi idan yana so ya ci taliya guda, shagon makaranta zai je kawai ba da 250, 250, ya karɓi taliyarsa, ya yi ne yana cin wannan taliyar 250. Yau in za ka sai wannan taliya guda ɗaya, sai ka cire ₦1,000 da wani abu. Ga rashin albarka, ka dafa ta yanzu yanzu ta ƙare, an kwashe albarka cikinta. Tsada, suga ta gagari yara matasa sai mazar kwaila. Kowa da ya je garinsu sai ya tsaya ta shiwarin ya saya ya yi kayan mazar kwaila ya taho da shi, saboda ba zai iya shan siga ba. Da masu shan masu garin, talauci ya tunkare mu, babu ranar karewa. Me maganin wannan? Mu tsaya mu nemi kuɗi, mu tsaya mu nemi sana'a, mu tsaya da ƙafafuwanmu. Wallahi mutanen nan ba za su iya yaye mana talauci ba. Wallahi mutanen nan ba za su iya biya mana buƙatunmu ba. Abu na ƙarshe da yake damun samari matasa, akwai matsalar aure. Wa ma adrakum ma aure. Wa ma adrakum ma aure. Ko ba za ku yi kabbara ba ko? Ko ba ku ciki ko? Ku ne ma masu matsalar, da ku nake. A saurara. Ni shawara ce zan ba da gajeriya. Aure addini ne, ibada ne, ana samun lada idan an yi shi. Akwai kuma a sakanun nafsi, kwanciyar hankali da nutsuwa ta zuci. Idan baka yi aure ba, kai, in baka yi aure ba, baka ma san ana son ka ba ko ba a son ka. Kana shirme. Duk wanda yake so ya gane akwai wani ɗan adam da yake son sa, to ya yi aure. Ko ba ku ji ba? Na ce ya yi aure. Amma kash, yau aure baya yiwa sai da me? Sai da kuɗi. In ba kuɗi, duk wanda ya san bai da kuɗi ya haƙura. Ba za ku haƙura ba? To ku je ku yi, ku je ku yi, na ce ku je ku yi. Kuna jin waɗannan za su saurare ku ba ku da kuɗin kashewa? Ko magana ka mata haka za ta yi. Duk wanda ya san a bushe yake, a ƙeƙashe yake, ya koma masallaci ya rungumi carbi ya ta bugawa kawai. Haka Qur'ani ya ce, wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Wanda ba su da hali, ba su da ikon aure, su kame. Kada wani matashi ya je rungumo aure, ya zo ya ɗora ubansa wahala, ya ɗora kansa wahala. Shekara ɗaya kun zama ku uku, shekara ta biyu kun zama ku huɗu, shekara ta uku kun zama ku biyar, shekara ta biyar ka zama baba dattijo. Ba ka iya sarrafa rayuwarka idan baka samu abin da ka riƙe ka kula da iyalinka ba. Da haka samari matasa da suke karatun jami'a suna ganin 'yan mata suna ruɗar da tunaninsu da ƙwaƙwalensu da soyayya da neman mata da hira da zance na banza. Yau ka tsaya da wance a gindin bishiya, yau ka je ƙarƙashin wata ciyawa kun tsuguna, yau kana bayan aji a tsaye, kana ɓata kanka lokaci ne. Ka tsaya ka yi karatun da ya kawo ka, shi ne ya fi maka alkhairi kuma ya fi maka amfani. Manzo Allah ma a hadisi cewa yi, ya ma'shara shabab, ya ku taron matasa, Zan fa zuba man ruwan nan akan ka ba. Man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Kun san me yasa ya kawo min ruwan sha? An zo babin su ne. An zo abin da yake buƙata. Ma'ana malam sha ruwa ka ci gaba da gashi. Allah ya saka da alheri. Dama irin waɗannan wato bayan Allah ne suna sai dai haƙuri ne kawai.